Ɗan majalisar dokokin Amurka ya yi gargaɗi kan duk wani yunƙuri na tallafawa ƙungiyoyi da ke neman ɓallewa ko kuma raba kan Najeriya. Yana mai cewa irin wannan mataki ba zai haifar da komai ba face ƙara ta'azzara matsalar rashin tsaro a ƙasar. Ɗan majalisar ya bayyana cewa duk wani shiri na raba kan 'yan Najeriya ka iya jefa Kiristoci cikin haɗari mai tsanani, ba wai kawai a Najeriya ba, har ma da faɗin yankin Afirka baki ɗaya, la'akari da yadda rikice-rikice ke yaɗuwa daga ƙasa zuwa ƙasa. Ɗan majalisar ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai matuƙar muhimmanci a nahiyar Afirka, kuma duk wani yunƙuri da zai kawo rabuwar kai zai iya tayar da ƙarin rikice-rikice na addini da ƙabilanci, wanda hakan zai iya ƙara raunana zaman lafiya da tsaro. Ya kuma buƙaci ƙasashen duniya da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da su guji ɗaukar matakan da za su iza wutar rikice-rikice, maimakon haka su mayar da hankali kan tallafawa da hanyoyin sulhu da haɗin kai da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya. Masana harkokin tsaro na ganin wannan gargaɗi a matsayin kira ga al'umma da ƙasashen waje da su yi taka-tsantsan wajen tsoma baki al'amuran cikin gida na ƙasashen ƙetare domin kaucewa ƙarin tayar da tarzoma da kuma jefa fararen hula cikin hatsari. Sahura Usman, VM Hausa International.